Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Ba A Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature, matar Aminu Ibrahim Yar Gaya, ta wallafa. Kuma idan masu aro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Safiya na gaya mana cewa na koma kan gadon Gwaggo na kwanta ina jin haushin kaina, kenan yanzu na azabtar da zuciyar yayi Yusuf. Ya aka yi na manta da waɗannan kalaman nashi na yi wannan dogon fushin da shi? Me yasa ban saurari bayanin shi ba? Tausayin shi ya daɗa kama ni, sai kawai na ji hawaye na ta zubo min daga idanuna. Za da kabi. In kuma soyayya gaskiya ce, na ɗauki niyyar sai na raba ka da matan banza. Ka daina sauraron su yaya, ni kaɗai ce matarka. Yaya, ni ce kawai wadda za ta iya shayar da kai soyayyar da babu wata macen da za ta iya shayar da kai. Ni kaɗai ce jin daɗin ka yaya na, jini na, kuma ɗan uwana. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To a cikin hirar tas ce na ji Gwaggwo Rabi na cewa Saudi nake son in tafi. Zan je in yi umra da kuma kayayyakin da ake ta nema. An ce shagunan nawa duk sun rame, ba wadataccen kaya. Amma wallahi saboda yarinyar nan nake ta ɗaga tafiyar, yadda take jin daɗin zama a wajena, kada in sanya ta a wani hali. Ya Yusuf ya ce, wallahi gwaggo, ni ma a daidai wannan lokacin na yi niyyar mu tafi mu yi umra ne da ni da matata, mu yi hamdala ga Allah. To kin ga yadda mafarki na ya rushe mun. Gogo ta ce masa ba komai, ai za ku je ne. Washe garin Lahadi yaya ya sake zuwa gidan Gwaggo Rabi, haka na maimaita abin da na yi jiya. Na kasa yi wa Gwaggo bayani, na kuma kasa fitowa in tari yayi Yusuf, sai damuwa da tsananin bege da suka dame ni. Na je na ce ma Gwaggo, an jima in na yi sallar asar zan tafi. Me zan taho miki da shi gwaggo? Ta ce me kuwa zan ce ka kawo min Yusuf, menene baka kawo min ba? Allah dai ya kai ka lafiya, kuma Allah ya tsare mana kai. Ya ce amin gwaggo. Gwaggo Rabi shirye-shiryenta take ta yi na tafiya ta umra da ta ce za ta tafi kwanan nan. Ta gaya min za ta yi tafiya, amma ba ta ce min garan da za ta tafi ba. Don haka ma yanzu ba ta gidan, ta ce min za ta je ta karɓi wasu kuɗinta ne da aka yi mata alkawarin za a bata. To dama in gwaggo ta fita, in na so hira da Atine sai in je wajenta in zauna. Wato farkon shigowa gidan gwaggo da ɗan wani gefe. Ɗaki ne ciki da falo wanda ta sa aka gina shi don ta ringa jin motsin mutane, in kuma ba ta nan dai da mutum a gidan. Atine ce a ciki tare da mijinta Malam Lado. To ya Yusuf ya koma Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, yau Alhamis. Ni kaɗai ce a gidan, yau ma gwaggo ba ta nan. Na tafi wajen Atine don mu yi hira. Ban fi mintuna 5 ba sai na ji hirar ba daɗi. Ba ma na son yin magana. Sai na tashi na koma falon gogo na zauna. Tunanin mijina ne ya dame ni. Gobe Juma'a zai zo. Ina tunanin ai idan ya zo gobe kawai zuwa zan yi masa magana, daga nan mu daidaita kanmu. Kamar ma Gwaggo Rabi fa ta kusa ɗago ni, don da jiya da shekaran jiya sai da ta tambaye ni wai me ke damuna. Yau ma ta tambaye ni wai ina yawan zama shiru-shiru, ina wani zurfin tunani. Tunanin me nake yawan yi ne? Ya ce mata gwaggo ba komai, ni ba na tare da damuwa. Ta ce min to shi kenan. Kamar in rufe idona in jawo goben ta zo, gobe Juma'a, goben ma sai da rufe zan gan shi. Da begen ya Yusuf ya dame ni, ai sai da na ɗan matsa idona na ji ɗan sanyi.
Ina ɗago kaina sai na yi tozali da wayar gwaggo a kan tebur. Na kira Sakina muka ɗan yi hira, take ce min, ni fa anti Umma na fara fushi da ki. Na ce fushi Sakina, don Allah ki yi haƙuri, laifin me na yi miki? Ta ce to kwana na kusan 50 amma zuwan ki uku, ni ko saboda ki na zo gidan gwaggo sau 5 kenan. Na ce to ku yi haƙuri Sakina, ni ma fa nawa mijin ki ya Yusuf ne fa ya hana ni fita. To sanin da Sakina ta yi mun ba ruwana da yaya, ba ma hirarsa nake mata ba, sai ta faɗa da sauri, Allah da gaske shi ya hana ki? Na ce me kike ta wani mamaki, ba mijina ba ne? Sakina ta soma ihu cikin murna. Na ce ke sai an ji manki, muna ta cinye wa goggo kuɗin waya. To bayan na gama magana da Sakina, na ringa murmushi ne kaɗai, sai na ji lambobin wayar ya Yusuf sun zo min, wanda dama suke haddace a kaina. To ko in kira ka ne ya Yusuf, in ji muryan nan taka mai daɗin ji da sauraro. Na so madaddana lambobin shi sai na tsaya. To ke Safiya, me za ki ce masa ne? Eh kawai buga masa ko gaisawa kwayi, ai mijinki ne. Na yi murmushi sai na daddana lambobin shi, bugu ɗaya ko ta soma kaɗawa. Aka ce assalamu alaikum. Da kamar ba zan iya magana ba, sai na daure na ce wa alaikumus salam. Sai na ji ya saki ajiyar zuciya, ya faɗa da sauri, Safiya. Na ce na kana mamaki ne? Ya ce a ba wai ina mamaki ba ne, matata ta yi min waya in tsaya ina mamaki don wauta. Ya kike, kina lafiya? Na ce alhamdulillah. To ya gogo, ina gogon tamu? Na ce gogo ta fita ba ta gida. Ya ce ayya, ina gogon ta tafi ta bar minki? To ko dai in zo ne in taya ki hira. Na ce ya yau fa Alhamis ce, ka manta ne? Ya za ka bar ofis? Ya yi murmushi ya ce to in dai kin ce in zo zan zo in amsa kiran matata. Ai kamawa ta yi. Gani nan bisa hanya insha Allah, ƙarfe 3:30 zuwa 4 za ki gani. Amma ki min abinci na da hannunki domin ni yau babban baƙonki ne. Na ce dan Allah ya kai tuƙi a natse. Ya ce min insha Allah zan yi. Na ce to me kake so ka ci yaya? Ya ce min duk abin da kika bani zan ci, zaɓi na yana gare ki. Na dubi agogo 12:30 saura kaɗan, ina da sama da awa 3 kafin zuwan yaya Yusuf. Don haka na shiga kicin ɗin gwaggo na yi ta dube-dube, na ga abubuwan da take da shi. Alhamdulillahi, na sami duk abin da nake buƙata. Zan yi masa dambun shinkafa ne, tunda na samu ɓarzajiyar shinkafa, haɗin zogale da albasa da gyaɗa da dankalin turawa da ƙoda da hanta, sai kuma in yi masa farfesun kaza sai ya ci dambun da roman. Sai da na je na tambayi Atinai a ina za a samo min ɗanyen zogale, ta ce min za a samu nan a kasuwa. Ta ce min bara ta leƙa ta samu yaro. Sai na bata kuɗin na ce da Allah Atine in an siyo ki zuge ki gyara min zogalen. Ta ce min ba damuwa. Na wanke ɓarzajiyar shinkafar na ɗan bata ta ɗan taushi, sannan na yayyanka kaza guda ɗaya na wanke na ɗora farfesun. Ganin ƙarfe 1 ta yi ana ta sallah, na je na yi sallah a zahar, sannan na koma kicin. Ƙarfe 3 da 'yan mintuna kaɗan na kammala da komai. Na gama shirya abincin tsaf, sannan na je na yi wanka na yi alwalar la'asar don ƙarfe 3:30 ta yi. Ina cikin ɗaki ina ta zuba kwalliya, na ji motsin gwaggo ta dawo. Na fito ina mata sanda zuwa.
Duk da ko ina dai na Gwaggo tsabi yake a gyari, kawai sai na sanya turaren wuta. Gwaggo ta gaji ta zube a falo. Na ce, "Gwaggo, in kawo miki abincin ne ko ruwa za ki sha? Na ga kamar a gajiye kike." Ta ce min, "Na fa gaji, ai sai da na bi ta kicin na sha ruwa. Na gama an shirya abinci." Na ce, "Umma, baki za ki yi ne?" Na ɗan murmushi ina cewa, "Eh, dama ya Yusuf ne miki waya ba kenan, wai zai zo yau, ya ce ajiye masa abinci. To na ga ba kenan, shine na yi masa." Gwaggo ta dube ni cikin fara'a da jin daɗi da hamdala da gode Allah. Ta ce, "Ummi na kenan. To in ma ke ce ki masa, ai ba laifi ba ne. Kai, alhamdulillah. Ni je kike kawo min abincin da amarya ta yi wa angonta." Na sa hannu na ɗan rufe fuskata ina ɗan jin nauyin Gwaggo. Na zubo Gwaggo abincin da na yi. Ƙamshi ya fara isar mata, ta ce, "Kai kai kai, amma kin kyauta ummina. Kin iya abincin tarar baƙo. Allah dai yi miki albarka ‘yata." Tana ci tana santi, "Kai, amma fa abincin ba dama." Gwaggo tana santi tana tsokana ta. "To je kiman ki ƙarasa kwalliyarki. Ba ƙarfe 4 kika ce ya ce zai sauka ba?" Kwalliya na yi sosai, ina cikin fesa turare na jiyo gwagguna ta yi masa sannu da zuwa. Tana daga waje tana alwala. Ya shigo falon gwaggo yana cewa, "Assalamu alaikum." Daga cikin ɗaki na amsa, na fito ina taku a hankali kamar ba ni da gaskiya. Sai da na zo dab da shi na tsaya ina ce masa sannu da zuwa. Shi kan tun da na fito ya zuba min ido yana murmushi. Gwaggonmu ta shigo, ita ma fuskar ta cike da annuri, fara'a take yi, ta ce mana, "Ya na gan ku a tsaitsaye, ku zauna mana." Yusuf ya ce, "Gwaggo, bara in je nima in yi sallah a masallaci." Ya fice. To bayan gwaggo ta idar da sallah ta yi kira na, na ce, "Ga ni gwaggo." Ta ce min, "Ga fa sabuwar fura can an kawo, ki dama masa mana ko zai yi sha'awar sha." Na ce, "To, dama kuma muna da wani lafiyayyen nono a cikin firij mai daɗin gaske." Na goga kwakwa, na haɗa furar da nono da kwakwan nasa a blender, na ɗauko tiren kayan abincin daga kicin. Ban yi gaggawar shiga ba, na ɗan tsaya daga ƙofar falon. Sai na ji gogo na cewa ya Yusuf, "Kada ka kuskura ka tashi wata maganar da ta shafi ɓacin rai, don Allah ka shafe komai, abin da ya wuce ya wuce, haƙuri shine naka, tashin tashina ba za ta haifar da farin ciki ba, sai dai ma wani ɓacin ran." Na yi sallama na shiga, na aje tiran abincin a gaban kujerar da yake zaune, na ɗauko ƙaramin tebur na ɗora a kai. Ban hau kujerar ba, na zauna bisa kafet. Gaba ɗaya mai da hankalinsa gare ni. Gwaggwana kallon mu da irin saƙonnin da muke aika wa juna ta fuskokinmu. Gwaggo ta shiga cikin ɗaki, jim kaɗan ta fito da mayafinta. Na ce, "La gwaggo, ina kuma za ki?" Gwaggo ta ce min, "Ku ji mu da yarinya. To cikinku kuma zan zauna? Bara in je barka gidan can. Yau kwana 2 da haihuwa, kuma har kununsu mun sha, ban shiga ba." Har za ta fita sai ta tsaya ta ce masa, "Abin da zan gaya muku shine ba na son tashin tashina. Kada ku yi wa juna bincike da tuhuma, abin da ya wuce duk a shafe shi." Ya Yusuf ya ce, "To gwaggo." Ni kuma na ce mata, "Gwaggo, a dawo lafiya." Ta fice abinta. Ya sa ni a gaba yana kallo yana murmushi, shi kaɗai ya san abin da ke masa daɗi. To ganin bai yi magana ba sai na ce masa, "Ya bismillah, ga abincin." Ya ce, "Sauke mana ƙasa." Shi ma ya sauko bisa kafet. Na zuba masa abincin, ya ce, "Ai sai dai mu ci tare." Na ce, "Yaya, na ƙoshi." Sanda nake faɗar hakan sai na tuna fa rabona da abinci tun karyawar safe.
Abincin gwaggo da mai aikinta ta yi ban ci ba, wanda na yi kuma na dai ɗanɗanon gishiri ma ya ƙoshi. Na ce, ha ba dai yaya, abincin da ka ce in yi maka ne fa. Ya ce mun, to Safiya, ni ɗin fa miji ne, amma na ga kin maida ni kamar wani sabon saurayinki. Sai na yi tunanin bari dai in rage jin kunyan nan. Aiki ne fa a gabana babba. Ni da na ɗauki niyyar raba shi da matan banza, babu mamaki a haka suka saba masa ya ci abincin tare da su. Da ma zan iya faɗa, da sai in ce masa gaskiya ka faɗa yaya, kai ɗin mijina ne ba saurayi ba. Na zuba mana abincin a plate ɗaya kuma muka ci da cokali ɗaya, haka nan mun sha fura a kofi ɗaya. Na kwashe kayan na kai kicin, na dawo na same shi zaune akan kujera mai zaman mutum ɗaya. Kafin in zauna ya ce min, zo nan ki zauna a kusa da ni in tambaye ki. Sai na zauna a makarin kujerar da yake zaune. Ya bi ni da idanun shi ya ce, darling, gaskiya na yi kewarki da yawa. Na sanya kaina a gefen kafaɗarsa na faɗa a hankali na ce, ni ma haka. Ya daɗa faɗaɗa murmushinsa ya ce, da gaske kin yi kewata? Na ce, mm. Ya ce, to yaushe za ki tare a gidanki? Na ce, yanzu mana, gani a tare da kai. Ya yi dariyar jin daɗi ya ce min, to tun da kin tare sai mu tafi Kaduna yanzu. Na ce, a'a yaya, ban da Kaduna, ba zan je Kaduna ba, ka banni a nan Kano zan zauna. Ba za ki je Kaduna ba? Me yasa ba za ki je Kaduna ba? Na ce, to yaya, har ka manta ne da gwaggo za ta fita fa ce mana ta yi ban da tuhuma, kada mu tuhumi junanmu, to shine kai za ka fara? Ya ce, to shikenan, shikenan, bara gwaggon ta zo ta sa mana ranar tariyar, ma'ana mu yi bikinmu. Na ce, wani biki kuma yaya? Ka fa share maganar bikin nan, bayan mun ɓata rawanmu da tsalle, kawai gwaggo Rabi ta raka ni, ta gaya musu ta kai ni, sai a biyo mu da kayanmu. Sai ya ƙyalƙyale da dariya yana cewa, haba dai ummi na, abu sau ɗaya a rayuwa? Yadda kika ci buri kike son bikin nan, in na yi miki haka ai ban cika miki burinki ba. Ya ce, to kai yaya, baka ga yadda muka wahalar da iyayenmu ba, bayan sun gama shirin su muka bijirewa bikin, yanzu kuma in muka ce a yi kana ga ba mu yi rashin kunya ba? To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalin. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.